Ramma, oh na ramma, na ramma.
Hello? Captain, ya ne? Ka san bana gari yayi, bana ƙasar gaba ɗaya. Kuma time ɗin da zan tafi na yi ta kiran wayarka, na yi ta kiran wayarka, shiru bata shiga ba. A ina kai kimanin wata 3. So ban ma sani ba sai daga baya ake gaya min ka jagoranci kwantar da tarzoma a ina ne, wace ƙasa ne ba ni sunanta da Allah. Eh, yauwa. Amma ba damuwa, ba matsala, ba ka da matsala. Ai ban ma tafi ba sai da na aje kuɗin ka sef suna gida. Ko yanzu na ƙarasa gida kawai ka shigo ka ansa. Captain, captain. A duba matsala, take care, na gode, sai ka shigo. Ah, okay, all right, thank you. Kai, captain kenan.
Oh na ramma, na ramma.
Ai banda kin gani, da su ne sai na shiga cikin ɗaki sai in miki magana, ki zo ki ga tagomashin da na kawo muku. Ina ƙanwa?
Ba ta nan, tana makaranta.
Yanzu dai wannan ga taki. Wannan kuma gashi ki ajiye mata. Kin ga na huta da lissafin, ba na aro ne waya, ba na aro ne flashin.
Kai ko Khalifa, ina ka samu kuɗi ka sayi wa'annan manya-manyan wayoyi tafka-tafka haka?
Kai! Ake kin ji matsalar ki anti. Ni fa irin wannan tambayoyin ne bana so.
Haba Khalifa, kai fa ɗan uwana ne. Ban fa san ka da wani sana'ar ba. Ya za a yi ka kawo min wa'annan manya-manyan wayoyi? Ka san dole na yi bincike Khalifa. Ya kamata in san ta inda kai ka samu kuɗi ka sayi wa'annan wayoyin ko?
Dan Allah, idan ba za ki sa alkhairi akan wayannan ba, kawai ki ban ni in zuban ma yafi sauƙi. Haba, rana ɗaya Allah kan yi bature. Yau na samu sana'an nan sai menene? Ni fa kin san menene? Dan Allah daga yau a dinka min bil na kuɗin cefanen gidan nan zan dinka biya. Kin fuskanta? Idan kanwa ta zo ku zauna ku yi lissafi duk kuɗin cefane a dinka gaya min zan dinka bayarwa.
Alaikum assalam. Ana kin dawo?
Wallahi na dawo. Yauwa sannu. Bara in shiga in fito. Anti, wa'annan wayoyin fa?
Yayanki ne ya sayo mana. Ya ce wannan nawa, wannan naki.
To amma anti gaskiya ni kwanan nan ina kokonto akan yaya. Wai amma da ya kawo waɗannan wayoyin, ya gaya miki yadda aka yi ya same su ko kuma ya gaya miki wani sana'a da yake yi?
Hanan, tambayan da ni ma na yi masa kenan ya kasa bani amsa.
Amma anti ba kya ganin alamun yaya kwanan nan gaba ɗaya ya canza yanayin ɗabi'un shi, abubuwa da yake yi?
Nazarin da nake ta yi tun ɗazu kenan. Dole in bi in nemi ta ina yake samun kuɗi, wane harka ya samu yake yi, ko wace sana'a ya samu yake yi.
To amma anti gaskiya ni ina dai son waya, amma kuma ina tunanin halin da yaya zai faɗa. Saboda ba mu san yacce aka yi ya samu kuɗi ya siyo waɗannan wayoyin ba.
Wannan haka ne Hanan. Zan same shi in masa magana. Duk da dai na tambaye shi, Amma zan ƙara bin shi a hankali kuma dole in bi ta inda yake shiga wurin abokanayen da yake harka da su, waɗanda yake mu'amala da su, ta inda yake zuwa duk zan bi in duba.
Gaskiya dai ya kamata.
Tun ɗazu tunanin da nake ta yi, ina tsintan waken nan ne kawai, amma hankalina ba a jikina yake ba. Kaina ya dame ni. Don idan ya shiga cikin wani hali, mu ma mun shiga tunda ɗan uwanmu ne. Ba yadda za a yi hannunka ya ruɓe ka yanke ka yar.
Sosai ma kuwa.
Oh, na Ramma, na Ramma,
Wato yallaɓai, abin da yake ɓata min rai da baƙin ciki. Wannan mutanen na taimake su saboda cin amana.
Dan Allah Allah ka yi haƙuri dan ya Rasulullah, wallahi tsautsayi ne da ƙaddara. Allah. Ga wasu kujeru sai ka ce an kawo su daga America. Kayan daɗi ake ci a gidan nan fa sosai. Allah. Daga kai. Inna lillahi wa inna. Ina ma a ce tare da Ramma muke ana. Cikar uba. Ramma daga gurin na yi. Amma wannan labulen daga ganinsa ba ma ɗan nan ba ne.
na Ramma, oh, na Ramma, na Ramma, oh, na Ramma, na Ramma,
Burodi mai yanka yanka suke ci. Iko wallahi sai na buɗa na ga me a ciki.
Wayo Allah! Wayo!
Takar uba. Ai kuɗi ne a ciki.
Ya wale!
Na'am.
Lafiya?
Wa. Wallahi lafiya ƙalau.
Ni fa har yanzu tsoron gidan nan nake.
Ba komai.
Ya wale? Menene yake faruwa?
Kuɗi.
Eh?
Kuɗi.
A ina?
Ga su. Kaka buɗe, kaka buɗe, kaka buɗe.
Waya ina kuɗin yake?
A sa a cikin jaka?
Shi kai baka da hankali, wa yake sa kuɗi a cikin jaka?
Wallahi kuɗi ne na mai gidan nan ne. Suna fa da yawa fa.
Na haɗi. Ya wale?
Na'am.
Ka san me nake so da kai?
Da.
Mu rufa wa kanmu asiri, mu ajiye abin nan, mu rufe kanmu kuma shigowa ɗakin nan.
To ai amana, ai Allah ya raban mu ne, ko? Yanzu yadda za a yi kawai in kai ba ka karɓa ba, kawai ni in kasafta kuɗin nan biyu in baka rabi.
Na yadda in ka bar sai in ɗaga katifa in ajiye, ni dai ba zan ci ba.
Yan maƙociyar nan tamu can hanyar nan da muka biyo.
Eh,
Akwai wata rangaɗaɗɗiyar yarinya da na gani.
taran nan?
Eh. Cikar uba. Da ba kullum hankali na ya ɗaga. Ba kowa a gidan ai na tuna.
To, mu je ɗakinmu, ai kaso ka ban nawa.
Je, mu je. Tunda kai na fahimce ka ba ka san su.
na Ramma, na Ramma,
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, ko za ka yi sai kana da kuɗi. Tsakanin ɗan adam da aure za ka yi sai kana da kuɗi. Tsakanin ɗan adam, kai ko siyasa za ka yi sai kana da kuɗi. Ci indomi da ƙwai more rayuwata, wannan kuma ba abin da zan yi sai dai in samu nono mai kauri.
Kai mutumin nan.
Ai ba ka sani ba. Na ɗauka wani ne ai har ina neman danna su.
A'a ba. A'a ya haka.
A'a a'a, ni na aiki na rufe ƙofa.
Au. Au.
Lissafawa nake yi.
Eh.
Wai wannan zan je gun Raji mai indomi, ci indomi da ƙwai.
Eh. Eh. To, eh.
Wannan in samu nono mai kauri, wannan in na ci wata karo a hanya sai in da kyauta abin.
Ka sha. A to kana kuɗi kuɗi kana ta waƙe-waƙe da lokacin da na ɗauko kuɗin na yi ƙundin bala na ɗauko da na ce a raba naka ba haka ka cewa ƙarƙashin katifa za ka sa su ba? Eh? To ni yanzu Allah ya taimake ni ma yanzu kaga an kusa biki. An kusa biki na.
Ai yanzu ko da ka gani wannan a ƙarƙashin katifa na ɗan janyo.
Eh. Shi ne kuɗi su ne rayuwa.
Wai tsaya, kana nufin har ka yi tsiya?
Eh. A haba.
Ka bar ni a ƙofa wai kai wai haka waye da garin nan?
Tuni na je na tsatsara yarinya tuni? Wa haba, tuni na je na tsara ta. Yanzu ma an ajiye magana aure?
To baka ji ba. Su waye waliyan?
Yawa, Siraji.
Raji.
Eh, duk da dai mutumin banza ne.
Kada ka sa Raji waliyinka. Ka san wanda na so ka sa?
Eh. A'a.
Alhaji Ibrahim Emiya Gombe.
Kai?
Wallahi.
Kaga ikon kai zan sa.
Wallahi Emiya.
Saboda ba abin da zai bata ma saboda Raji wani lokacin dan in gaya ma sai daga hi sai gajeren wando ya dinka yawo a dan gefen titin nan yana yawo. Kaga ai ya zubar da Eh, miya Gombe.
To ina Emiya Gombe? Idan ya ga dama sai ya ba mutum 40 sadaki, ce baya son ai zina.
Eh. La ilaha illallah.
Sadaki kawai ke ba mutane.
To ai kugun sa zani.
To wallahi in ka je mota, bakan mota zai zo a ɗauki amarya da shi.
Eh. A shi kenan ma. Ni Gomban yanzu ma nake jin na je na samu mai waya kawai zan buga waya.
To amma eh.
An je in kira ka bar lambarsa in kana da ita. In kira in ce biki na za a yi.
Allah.
Allah ya zo ya taimaka min.
To ka san me?
Eh.
Zo in gaya maka wata magana.
Amma ba ka da mutunci sai ka ce Musa Burgu.
Eh.
Wannan kai wannan ba wada ba ne nake ji Musa.
Wai Musa gajere gajere ke ba burgu ba.
Musa ka je
Kai, ka san Musa gajere haihuwa ce da shi yadda ka san akuya.
inna lillahi wa ai da masu gajerun mutane haka sai.
Eh.
Za ga su kukui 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 yasa gaba ɗaya kaka yadda ka aura in kana da uwa kaka yadda ya aure ta. Allah Allah shi ƴaƴa yake tara ƙananu ne ake ai in ya baka ne kai ta
Ai za su samu a'a. Shi yana amfani da hadisin Annabi fa da ya ce wai kai aure a hayayyafa.
sallallahu alaihi wasallam.
Shi da shi ya saki jiki kawai ba ruwansa da wani tsarin iyali, haihuwa ake kawai yadda ya ga dama.
Eh to haka ne gaskiya ne yana da to ya za yi haka dai ai kenan ai tunda ya sa shugaba a ciki ai ba da matsala sai ta yi.
To yanzu mu je in siya ma indomi yau da kuɗi na.
A'a da kuɗinka kuma?
Da kuɗi na.
To wa kuma za ka bari a bakin gate?
A'a, ai na rufe ƙofar.
Eh?
Ba ku ne imu ne a gidan? Zo mu je.
Saboda da ina so ɗakin nan na ciki in je in ga inda za ta zauna amma mu je mu dawo to mu je.
Ga na ramma, oh, na ramma.
Alo? Sahiba? Raba ne. Eh. Na gama shirya yana na yi tsaf. Yanzu gashi nan zan taho gunki. Kina ina? To mu da muke baki ina za mu san wani gu. To, shikenan da na zo zan kiro ki. Gani nan. Gani nan. Eh, gani nan. Sai na zo. To, yanzu abin da ya kamata na yi, in je in ɗauko siyayya ta domin in faranta wa sahiba ta rai. Haka za a yi. To, ya wala dai yana ɗaki, bara in je. Ni jaya he, nan da ki ka bani soyayya ki a raina, kullum na san ki, sahiba mai sona.
Me zan gani yau kuma?
Ta, me za ki gani? Yanzu a wannan abun har akwai abun tambaya? Yadda son ki katutu a cikin raina, shi sa na shirya miki wankan Indiyawa, kuma soyayyar mu ta kasance irin ta Indiyawa. Wannan kyauta ce na miki tun da na ayyana zan zo gunki na kira ki a tarho kika ce kina nan. Na ɗauko miki wannan fulawar domin in faranta wa zuciyarki.
Gaskiya ne, yanzu wannan kyautan dunawa ne?
Mandal ashikana, mandal zo taho mai sona. Zandagi ka bahe, mandal ashikana mai sona. Wannan rana ce ta musamman, shi sa na ware mata, na ware miki ita don faranta wa zuciyarki masoyiyata. Wannan naki.
To gaskiya ina godiya sosai da wannan kyauta da aka bani.
Ah, alhamdulillahi yau nake tabbatarwa da kaina kuma nake tabbatarwa da zuciyarki sanki ya shiga cikin zuciyata kuma babu mai iya cire shi. Musamman ina kallon Indiya idan na ga Sony Tiram yayi ah, ba dukan ki zan ba.
Kai,
Misalin soyayya ce. Zo taho mai sona, mandal ashikani, mandal ashikani mai sona.
gaskiya ido ne ka razana. To,
Ah, ina so in ji daga kunne na su gaya min cewa Allah ya sa kin faɗi wannan soyayya tamu a Cikin gida, domin ni bana buƙatar komai daga Karota, komai mun tanaje shi.
Allah.
Ah, ni na gaya miki fa irin kuɗin da na tara.
Gaskiya ne. To dai baka da matsala in dai wannan ɓangaren ne, saboda akwai sista ta take nan cikin gida na mata bayani.
Akwai?
Sista.
Da Hausa.
Yata.
To, ai ka ai mun kafa ungulu gwari a yi shi gwari-gwari. Mun tanaji komai saboda farantawa wannan soyayyar tamu. Furanni suna nan sun cika mun zuciyata, sai sa ke ma nake son zuciyarki ta cika da wannan furanni. Na tsinko wasu na kawo miki. Kan na cika ki da surutu, domin ni idan na kalle ki, kallon ki ɗaya sai in kwana 40 bana jin yunwa. Kan na cika ki da surutu, zan tafi gida.
Allah. Gaskiya ne, ni ma na yi shaidan wannan.
Mantal ashikani mantal.
Oh, ni yau Hanan na gamu da rabona. Allah ka kawo sauƙi.
Abin da yake faruwa, zan tafi da shi barrack in sa shi a gadurin sai ya kwana 40 kullum da irin horon da zan bashi.
Allah ka yi haƙuri dan Allah.
Yana da kyau in akwai gaba da barek ya kamata a kai su. Wannan bawan Allah da ka ɗauka ku aiki gadi da goge-goge, ya yi aure, kuma ya yi aure wai ya ɗau matar ya sa ta a cikin gidan.
Dan Allah Alhaji an
Akwai magana kuɗinka?
Eh?
Ya buɗe jakar ya kwashe kuɗin?
Yanzu Alhaji dan Allah ka yi haƙuri. Soja ma yake tsoron gadirin barantana ni sifiliya dan ya Rasulullahi Alhaji ka yi haƙuri.
You're very stupid. Keep quiet, my friend.
A to tsaya zan faɗa kawai zan faɗa da ni da Idi ne wallahi da ni da kai muka ɗebi kuɗin Allah wallahi da ni da shi ne.
Ya labai, ka tattara su duka ka kai su, in akwai gaba da gadurun ma ka kai su.
Okay, shi kenan abin da ke faruwa zan sa su a boot kawai.
Ya labai, tafi da su, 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 tafi da su.
Kai, waya tashi. Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo. Tsuguna, tsuguna mu je. Kai, kuna mu.
Kika ta dala mana ba, ke dala mana ba, yi mana shi.
Kai za ku wasa? Kuma je, kuma je.
Tafi da su, tafi da su, tafi da su, tafi da su.
Waya, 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 let's go, let's go. Buna, buna. Mu je, mu je, mu je.
Allah bi suke ma tafi.
Tsuguna, kai, kai. Kama kullum, kama, kama. Kama kullum, kullum. Kama mu je. Zo nan, zo nan, zo nan. Tsuguna, tsuguna.
Dan Allah ka yi haƙuri wallahi tallahi shi ya zuga ni wallahi. Na rantse da Allah kai ka zuga ni dan ya Rasulullahi ka yi haƙuri.
Ba ruwana. Marasa mutunci maciya amana.
Wallahi
Wani abin takaicin shine wannan matsiyacin da na je ɗakin sa yanzu ƙarƙashin katifa duk ya laya kuɗin.
Wallahi yallaɓai, ni fa kaddara ce fa ta kawo ni tsautsayi.
Shiru da Allah malam.
Kaga, ranka ya daɗe, ka bari.
dan Allah ku yi haƙuri.
Zan kai su bare, zan sa su a gaturin, za ku gane kwanan ku.
Dan Allah.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Kamun kullum motar labai. Tafi da su, in akwai gaba da gudu sa su.
Zo nan, zo nan.
In akwai gaba da gudu ma marasa mutunci. Ba wani alaji da Allah malam gaba da su. Ku shiga da
Za ku gane kuran ku, ashe dan rashin mutunci a gidan namu za ku zo ku aikata wannan aika-aika. To gaba ɗayan idan na kai ku bare sai kun kama min kifi a cikin kwata. Tsallan kwaɗo kullum sai na kashe ku sau 10. Za ku gane kuran ku.
Ya Rasulullahi Allah bai kai haƙuri billahi lazi la ilaha illa huwa ba laifi na ba ne laifin shaidan ne dan Allah dan Allah.
Marasa mutunci, maciya amana, kai wannan dan figi-figin da kai.
Yallaɓai, ni ai ban ci ko sisi a ciki ba.
Kai
Kuɗin wallahi ban ci ko sisi ba.
Ba za ka shiga.
sasu, sasu. Kai su inda ya kamata kai su. Maciya amana kawai. Kun ta ganin azaba tun daga yanzu ke.
Hai, ku ban kiɗan Fasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka, maza ku je ku neme shi, an haɗa shi da inganci. Hayya!
Star Baker Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Baker Improver sinadarin fulawa mai inganci.
Wannan tarkon ne kuma zai kama ta.
To wai shi me yake nema a wajenki?
Kar ki kuma kawo zargin wani abu a cikin zuciyarki.
Daga kamfanin Raj Musical Studio.
Na zo in goge miki da haddar da ke kanki.
Wani irin hadda kuma? Banda karatun da yarinya take da shi na Alkur'ani?
No!
Wannan shakwaba ta shi ta take ƙara burge ni da ke.
Kai! Wannan annoba ne wallahi, sai na yi maganin ka.
Dole Alhaji Liti sai ya girbi abin da ya shuka.
Ashe soko ne.
Burina.
Ka ji tsoron abin da ya sama ƙarfe a jikinka.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Saboda ka ce suma ne a kanta. To ba suma ne a kanta ba, mutuwa ne a kanta.
Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Burina.
Zan faɗa miki gaskiya yanzu.
Ko kuma dai ki raina man hankali ba?
Burina sabon shiri mai dogon zango.
Yanzu wasan zai fara.
Allah ko?
Ni kisa nake yi.
A shirye nake domin kare hakkin burina.
Ina ke ina 'yan daba.
Haka shirin yake.
Yari ne ta rayu, shin ina aka tashi ina aka kwana? Burina sabon shiri mai dogon zango.
Mai son ki ne kuma mai ƙaunar ki ne.
A garin mahaukata?
Sosai kuwa. Dole sai mun yi taka tsantsan.
Ba buƙatar haka.
Haka lissafin yake.
Ramlat dan Allah.
Dakata.
Kyan aiki, kyan labari, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Duk a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Burina.
Ina Mufidan take?
Kaina ba zai ɗauka ba.
Relax. Kai menene burinka akan yarinya?
Na ga na aure ta.
Ta yaya?
Unguwan nan mai suna.
Shiryawa Raji Abdullahi.
Sai kuma ke dole sai sun zama ɗaya a gurinki?
Ta ya zan iya gane na ƙwarai da na boge?
Ina son ta.
I love you.
Abin lissafi ne, akasin lissafi shine ƙwacewar lissafi. Ta yanda lissafi kaɗai zai baki damar gane ya lissafin yake.
Kamar ya kenan?
Burina.
Gobe a gidanku kamar daidai wannan lokacin.
Bata umarni Aminu Arrahu 747. Wannan sabon shiri mai suna Burina zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Burina a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai ku ci gaba da yi mana subscribing kuma ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku samu alama.
Sarki raya, sarki raya.
Labbaika oga.
A warosa. Sarki raya, sarki raya. Ganjar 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 shi ne ganjar.
Babu wani alkawari da kai a kanta. Ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar ko tare aka haife ku.
Ni burina a kullum ta yi rayuwa mai daɗi.
Zuciyata ta ki amincewa da yarinyar na a matsayin matar da zan aura.
Na yi farin cikin jin wannan.
Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi?
Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba.
Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai.
Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki?
Kaga dalla malam ka saurara, ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye a gurina ba alkhairi ba ne a gare ka.
Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata? Babs Media Concept su suka ce ku dora ta wannan mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Kaddarar masoya.
Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Dalla yi mana dariya.
To in har shi talaka ne, da kai da kake faɗa kana ce mai talaka, da kai da shi ani ban ga bambanci ba.
Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da kuke cikin nan kuwa?
San me yasa baba bai san aure na da Haidar me mai?
Kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report.
Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda na ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi, na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki zaɓi.
Fagen masoya uku, kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji. Kafin ya ankara, ya jikkata rayuwarsa.
Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba, saboda ina son ka.
Babu abin da ke riƙe su in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da
Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a ƙasa? Ka san muhimmancinsa?
Akwai dalilai ba kowa ya san.
Na tsane ka!
Ki zuciya makullai ki ce
Na tsane ka!
So ba
Ba na son ganin ka!
Ba mulki yake nufi ba.
Ƙaddarar masoya. Shirya shirin Umar Babs Ɗorayi.
Za mu je ko a shi ko a mu. Kai ware da Allah fannan.
Babu wata ero finishing class.
Ni ba kashe kaina zan yi, haukacewa zan yi.
Shiri da sake-saken zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent.
Ni na san Danja zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki.
Sun ja fage, sun ja daga. Wa yake shirin
Ni kike tambaya ma akan me?
Ba da Umar Muttaka Laziyo.
Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?
Mutuwa.
Lallai ku jinin jikinka zai ƙare, sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so ko baka so, Amira ta wace.
Ƙaddarar masoya zai zo muku akan manhajar YouTube channel mai lakabin suna Babs Media Concept. Ƙaddarar masoya.